To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, masu kallon mu, masu bibiyan mu a faɗin duniya. Alhamdulillah, Allah ya kawo mu cikin garin Gwagwalada, sabon gidan dambe wanda aka buɗe, wanda a yanzu aka gani ga Sarki Garkuwar Cindo, sarki mai tuta uku, wanda dai an ce za a yi ritaya ta da mai tuta ɗaya kamar yadda kuke sani. A sarki, akwai mutane, mu fara da su tukunna, wayannan bayan Allah masoya da yawa wayanda suka hango aikin da sarki ya yi, suka ce sun ga sarki ya yi aiki, saboda haka su ma bari su yi wa sarki aiki. Suka ce a ba sarki sako. Yawwa, wai na bayan Allah za mu karanto sunansu. Na farko akwai Ilyasu Haruna wanda ya ce a ba sarki ₦1,500. Sannan akwai Abdullahi Gundubir ne, shi ma ce a ba wa sarki ₦1,000. Sannan akwai ya ce ya ba da ₦5,000. Sannan akwai Zalama Bunza wanda ya ce a ba sarki ₦1,000. Sannan akwai Bahari Diga, Bahari Dole kai na, ya ce a ba sarki 4,000. Sannan akwai Kabiru mai kayan sanyi Dole kaina, shi ma ya ce a ba sarki 2,000. Sannan akwai Yusuf Ibrahim Bagudo ya ce a ba wa sarki ₦8,000. Sannan akwai Habibu mai albasa a Bekuta, shi ma ya ce a ba sarki ₦4,000. Sannan akwai Bashir Gwamnati mai zinare Yaba, ya ce a ba sarki 5,000. Sannan akwai Abubakar Boyi Abudoka Bagudo, ya ce a ba sarki 5,000. Kai sarki fa, akwai ma masoya da yawa ga sunan wanda kowanne ashe suna lura da sarki, suna ganin aikin da sarki ya yi. Ko me zaka ce wa wayannan masoya?
To, na gode sosai. Masoya, muna godiya. Muna godiya, mun ga abin alkhairi da aka turo.
Daga murya.
Gaskiya mun gode sosai, na gode ƙwarai. Na ga abin alkhairi, na gode sosai. Ina godiya sosai, na gode.
To, sarki ya ce ya gode da wannan sako da kuka bashi.
Gaskiya ne.
Wanda dai sarki, ku dai kun san cewa Allah ne ya kwaci sarki a hannun mashiki.
Waye mashe?
Dan ban gane waye mashiki ba. Eh, kai.
Kai lokacin da za a yi damben baka je chapter da an kai ba ne.
Eh, me aka yi? Eh.
Ai yaro ne kuma ai yaro ne. Ko yana Ko yana samun nasara a kaina.
Kamar ya yaro?
Ni ina da right ɗin da zan ce mishi yaro saboda a gaba na yaron ya tashi.
Eh, yanzu dai ka bi shi shekaru kenan.
Ni ma na tashi gaban wasu.
Eh, haka ne.
Wannan da tashi gaban su, dole su ma suna da right ɗin da za su ce ni yaro ne in na kama su dambe. To, wannan duk ba abu ba
Amma kuma ya ga shi ana ganin yana ganin cewa yana mashiki guda a ce masa yaro.
A'a, to kuma dambe ita dole haka take. Dole sai kana yaro za ka yi dambe da babba.
To sarki, an ga bayan kun yi wannan damba da kai da mashaki a wutan Mamman, wanda aka ga sarki kato kana wani bubbudewa, kai ba sarautar nan ta dace ba ta yanzu ba, amma budewa aka ga kana yi, wai me yasa?
A ita wasa ga take. Kuma wannan abin ai ko san dambe na ya na nasara, ya san in Allah da ba za a gama zagaye da ni ba. Dole sai na yi wannan.
Sai ka buɗe.
Yawa. Saboda in nuna sarauta har yanzu.
Har yanzu tana nan.
Ni ne sarki.
Akwai abin da yake ba mutane mamaki, wanda ana ganin cewa ya kamata a ce sarki ka ci zamaninka kuma ka zo kana cin na wasu. Wai ya kamata a ce sarki, kamar inda da yawa abokanan damben ka za ga cewa sun ɗan yi ƙasa, kai kuma gashi har yanzu gogawa, wai me sirrin ne?
Yin Allah ne, ba komai ba ne, yin Allah ne. In Allah ya abin shi, ba wanda ya sai hana. Yin Allah ne.
To sarki, yanzu gashi ka shigo garin Gwagwalada, wanda dai na san wannan sabon gidan dambe da aka buɗe, wanda na san dai masoya da yawa da yaƙi suna nan suna zira ido su ga ya za a zo a fafata wannan wasa a cikin wannan gida. Ko sarki da wani shiri ya shigo garin Gwagwalada, me zai ce wa mutanen Gwagwalada?
Mun zo Gwagwalada, yanzu hakan ma muna cikin gidan.
Muna cikin gidan dambe, gaskiya ne.
Insha Allah wasa za a yi da yadda Allah. Insha Allah za a yi wasa sosai. Allah ya sa yarda. Duk yara matasa sun zo. Yara masu zafi gaba ɗaya An ɗauko mu mun zo.
Sun zo.
Muna garin Gwagwalada.
A kai ma yaron ne mai zafi?
A to, ko ba yaro ne ke ba ai duk dai
Eh, a dai da suka ke tunda dai ka ci zamanin ka zo kana cin nasu. Yanzu sarki, me ta waye target ɗinka na gaba?
Duk yaron da ya taso a halin yanzu da ni yake so ya buga dambe.
Haka ne.
To ka gani.
Ka zama alfadari kenan. Me target ɗinka na gaba a dambe?
A dambe?
Eh, yanzu waye kake hari tukun wanda kake ganin?
Ni wa nake hari a dambe?
A dambe misali.
Ni sai dai wani ya
Sai dai wani ya harin ka. Eh, to ka san ba ba su ƙyale ka ba tunda ka zo ka sheke masheki.
Ba to yanzu kai ne ka hodi da bakinka kace na sheke shi.
Eh, a nan wala, amma ai ka ce ga muka sheke shi, shi ya sheke ka ai ko?
To yanzu da ai kai ka hodi da kanka kace na sheke.
A to kai baka sheke shi ba?
Okay, shi ashe mashaki shi ma ana sheke shi. Tun daga shi na ji ga bakin ka kace.
A To misali to kai ya so Tsaya.
Na sheke mashi.
Kai ya sunan abin da kai masa misali nake so mu yi. Shiƙa ce ko kai ba shiƙa ba ce?
Me na nuna me abin me ne me?
Shiƙar misali ai Abu kai ma komai ba ma?
Me ne mai? Eh?
Ba kai ma komai ba?
A ai ni abin da na yi mishi. Na nuna mishi yaro ne shi. Ban yaro na nuna mishi, ai ni ba wai kisa ta birge ni ba, saboda chapter da mun kai da shi na nuna mishi yaro yaro ne, sai ya nuna da cewa shi garkuwan candan nan ya bi ce mishi yaro saboda ya fi ƙarfin yaro a wurin shi. To na ce ni kuma in Allah da zan nuna maka kai yaro ne. Kuma Allah ya yi da ni.
To.
Ina farin ciki da
Mun ji an bugo mana waya, an bugo di malam waya, an bugo mun waya, an ce wannan fa baturen da ka bige a jihar Kano bai haƙura ba, sai ya biyo ka Gwagwalada.
A nan ma Gwagwalada za mu yi wasa da shi. Ai yana Kano.
Yana ya ce a biyo ka zai yi fansarsa sai ya zo ya karɓa.
Zuwa anjima kaɗan zai hawo jirgi zai taso.
Eh, zai zo ya karɓi fansarsa.
Zai shigo in Allah ya
Eh, za ka ba shi fansa in ya zo?
Lafiya lau ai. Abokin wasa ne ai. Gaskiya ne, za a ba shi wasa sosai.
Ta ka yi nasara a Najeriya ka bige shi, ya ce ga wasa idan kun gama a Gwagwalada za a tafi shi ma Holland, ƙasar Holland, za ku je ku buga wasa a can da shi.
A to,
Na san ba za ka je Holland ba, ko za ka bi shi?
To ai alfadari ne ni.
Eh, za ka je Holland ɗin?
Kowa yake babba da yaro, kowa sai yake yi dambe da sarki dambe. Garkuwan Cindo. Sarkin dambe. In dai a Kano ne, ƙarya ne wallahi. Wallahi kaf Najeriya.
Kam Najeriya. Har da mai sarki ba mai ci yanzu yana nan gidigwa.
Aikin banza.
Motar yaƙi baki faɗuwa baki karo.
Gidigwa motar yaƙi.
Baki faɗuwa baki karo. Sunanta ba.
Ai ya san da wahala. Ai ya sani mun fafata Kano da shi. Kuma ba dan Allah Ba dan Allah ya sa ba Kano ba.
To yayi karan kenan.
Ai ina gidan dambe. Yana gidan dambe, ƙarya ne wallahi. Wallahi dole damben sai dai a yi ta yin shi kullum.
Sai dai a ta yi. Ko ba faɗuwa.
Kuma matsalan ma abin. Kaga an hito da taɓarya.
Eh.
Taɓarya da ta hito. Tun farkon hito da Tun farkon hito da taɓarya a kan shi ta fara aiki.
Dama a nan sirrin yake ai. A kansa ta fara aiki.
To shi ya ga an hito da taɓarya ya ce bari in bakaru.
Taɓarya kana so ka ci gaya masu kallo taɓarya da ce ta kori Alƙalin Bello kenan.
Wannan taɓarya ai ya san wuyarta wallahi, ya san wahala.
To mun ga bature bai san taɓarya ba, amma ka nuna bature ma taɓarya.
Eh mana, to ai shi ma zai baka labarin taɓarya.
Taɓarya?
Dole na yi. Ai duk wanda zan yi dambe da shi an kai ta da taɓarya. Dole in ka zo wajen fira da shi da yadda Allah sai ya kawo ma magana taɓarya.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci za mu shiga filin wasa. A yau ne muke sa rai in Allah da za mu kawo muku wasanni daban-daban a cikin wannan gida na gidan Gwagwalada, wanda mun duro da ni da di malam kamar yadda kuka sani. Kar ku manta muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma, muna sai da maganin ulcer. Duk inda kuke in Allah da za mu kawo muku.
Ina gaida kowa da kowa.
Ga mu muna garin Gwagwalada. Sarki ya ce na gaishe da kowa da kowa.
All.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, a yau gashi mun duro a garin Gwagwalada, wato gidan dambe na Mamman Bashir Ɗanliti Sabo wanda aka buɗe a garin Gwagwalada. A yau gani ga Dogon Bagon Zayyanu. Dogon Bagon Zayyanu, akwai bayan Allah mutum biyu wanda suka ce a baka sako. Na farko akwai Ilyas Haruna wanda ya ce a baka 1,500, sannan akwai Bashir Gwamnati mai zinare Yaba ya ce shi ma a baka wato naira 3,000. Wayannan bayan Allah me zaka ce musu?
To assalamu alaikum, gaskiya ina godiya sosai. Ubangiji Allah shi ƙara arziki kuma Allah shi bada abin da suke nema. Kuma na gode sosai da sosai. Ubangiji Allah ya baku abin da kuke nema a rayuwa. Na gode sosai.
Dogon Bagon Zayyanu, gashi ka duro garin Gwagwalada, wanda ina ji wannan shine dai sabon gidan dambe da aka riga aka buɗe. Wato Dogon Bagon Zayyanu, da wani shiri ka zo nan gida?
A hawa wasu babu ka zo. Ai duk shirin da aka yi Allah ya sa da an zo da shi.
Ka zo da shi?
Sosai ma.
Akwai fasu masheƙi a gidan.
Hawa.
A to.
Hawa wasu babu Kano.
To ai mun ga
Ai in Allah ya so ya yarda. In Allah ya so ya yarda an zo da shirin ƙwarai Allah ya so.
Mun ga shiƙa ta biyo ta kanka ne a wancan karan kai ma.
Eh, to ai ka san ita wasa ce ta wani ta kowane lokaci tana yabewa, amma Allah ya so ya yarda musu wa kada ga an ƙara haɗawa.
Gaskiya ne.
In Allah ya so ya kaga ta ƙara haɗawa, to in Allah ya so ko a ƙara min ne ko Fansa, eh.
ko ka karama. To me zaka ce wa masoya masu son su kalli dambanka? Me zaka ce musu su biyo ka don su kalli wannan wasan ka a cikin wannan gida na Gwagwalada?
Eh, gaskiya muna gayyata yan uwa da abokan arziki, ga mu yau mun so garin Gwagwalada, yau za a fara dambe da na kusa da na nesa da na kusa da Allah ku yi maza ku garzayo ko
Kai, gafara, muna aiki.
Da Allah su zo su kalli wasa in Allah ya so ya da yau duk wanda ta haɗa, in Allah ya so da yana ƙasa.
Yau duk wanda ta hada.
Yau ba. In Allah ya so ya yarda.
Amma sheƙi?
Har masheƙi mana.
A ta ne har masheƙi.
Har masheƙi mana. Har shi in Allah ya so ya yarda ta dai haɗa.
To, masu kallon mu, muna cikin wannan gidan dambe na garin Gwagwalada, saboda haka ku biyo mu in Allah so ya da.
Akwai maganin sanyi.
Akwai kuma maganin sanyi da maganin ulsa da maganin basir da maganin da shaddodi da takalma, duk garin da kuke, in Allah da za mu kawo muku shaddodi masu kyau da ikon Allah.
Garanti. Garanti na sha ya aiki. Wallahi ko ina kake. In Allah ya sa In Allah ya Mun gode
Yawwa, muna muku fatan alkhairi a koda yaushe. Mun gode. To masu kallon mu, alhamdulillah, kamar yadda kuke kallo, mun muku alƙawari cewa muna cikin mota kamar yadda muka taho. To wannan da kuka gan mu da ni da abokan aikin mu Sidi Malam, wanda muka duro a cikin wannan gari, wato Gwagwalada. To wannan dambe da za a buɗe a garin Gwagwalada, alhamdulillah mun shigo garin Gwagwalada, kuma in Allah ya so da ku biyo mu. Kamar yadda kuke kallo nan ga mu a cikin fili, akwai 'yan wasa da yawa daban-daban wanda muka shigo da su cikin wannan gida, kamar su Garko Cindo, Autan Mamman, su Bagon 'yan sanda, kai ga sunan dai 'yan nan da yawa wanda muka shigo da su. Saboda haka kakku bari a baku labari a cikin wannan fili a yau in Allah ya soya da za a fara fafata wannan wasanni, wannan wasa da za a fara fafatawa. Kuma in Allah ya soya da ku biyo mu don ku kalli yadda za a yi wannan gumurzu. In Allah da muna cikin wannan gari na Gwagwalada, wanda idan Allah ya so ya yarda wannan gari na Gwagwalada, dama an saba yin wannan wasa da daɗewa dai ba a yi shi ba, to amma yanzu gashi an dawo kuma za a yi wannan wasa. Saboda haka ku biyo mu don ku ga yadda za a ci kunama kwaɗo a cikin wannan fili na cikin garin Gwagwalada. Sabon gidan dambe ne yau aka buɗe, wanda Sarki Mamman Bashir Ɗanliti wanda ya zo ya buɗe shi a wannan lokaci. Kuma insha Allah rabi kuna biye da mu, za mu kawo muku wasan a yau inda zai gabata a cikin wannan gida. Akwai ɓangaren Gurmaɗa da yawa su ma wanda muka to da su, su Dogon Bagon Zayyanu a wannan lokaci. To saboda haka insha Allah rabi ku biyo mu zuwa anjima, za ku ga inda za a fafata wannan wasa a cikin wannan gida. Ina hango ku,